I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kan wasanni da aka murza a gasanni, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tunda kamar da ka sani, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ana iya cewar baki har kunne yanzu ka, saboda fa sun samu nasarar taka rawa, sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea karawan da suka yi a filin wasa na Old Trafford. Za mu dubi wannan wasan mu ga yadda aka Manchester United ɗin ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan wasa, ta kuma samu nasarar doke ta da ci 2-1 a wasan da suka fafata. Wasa ne da aka yi bikin jan kati ko shakka babu kamar da ka sani. Duk dai za mu dubi bayanai gabaki ɗaya har da kalaman masu horaswar Ruben Amorim da shi karan kansa Enzo Maresca dangane da yadda jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi karan batta a filin wasa na Old Trafford a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Bayan nan akwai bayanai ƙwarai da gaske a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wasan hamayya na birnin Merseyside. Tun da kamar da ka sani, Liverpool ta samu nasara a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a filin wasan Anfield. Sun zara ƙwallaye su ma 2-1 suka samu nasarar doke ƙungiyar ta Everton. Za dai mu dubi bayanai kan wannan kara muga shin menene abin da ya faru. Yaya ne kan abin zai kasance wa Arne Slot a wannan kakar? Shin akwai sauran matsala ko babu? Ko Liverpool din ta shawo kan matsalar ta ne a wannan kakar dangane da maganar ƙalubalen da ke fuskanta a wasanni, wanda dai a wannan karan ana iya cewar karo na farko a wannan kakar Liverpool bata zira ƙwallo ba a mintunan ƙarshe na wani wasa ta samu nasara ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wasan hamayya na birnin Manchester tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Daga nan sai mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda kamar da ka sani Kylian Mbappe ya ƙara jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol filin wasan ta na Santiago Bernabeu, ta kwashi maki 3, ta kuma ci gaba da zama a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Maki 15 daga wasanni 15. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa, mu dubi rawar da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka taka, mu kuma dubi kalaman mai horar da 'yan wasan ƙungiyar karan kansa Xabi Alonso, wanda ya bayani dangane da tawagar 'yan wasansa bayan karkare wannan wasa. Za mu dubi bayanan gabaki ɗaya kan waɗannan wasanni da aka murza kafin mu tsunduma cikin jerin wasanni da muke dako a wato ranar Lahadin nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karɓa ƙuncin Getafe a filin wasa na wato Montjuic kenan a daidai wannan lokaci, ko in ce Johan Cruyff Arena. A filin wasa na Johan Cruyff Arena shine filin da zai karɓa kuncin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi wannan kara, mu ji shirye-shiryen Barcelona har da ba'asi daga bakin mai horaswa Hansi Flick na Barcelona, har ma da bayanai dangane da kyautar Ballon d'Or a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayan nan in mun karkare birnin Barcelona sai mu dawo karawar Arsenal da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mu kammala bayanan gabaki ɗaya. Nan ne zai zama wato mataki na ƙarshe kenan, tunda shine babban wasa da za a fafata a ranar Lahadi, karawa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Za mu dubi bayanai gabaki ɗaya dangane da waɗannan ababen da na kawo mataki-mataki insha Allahu, domin ganin cewar mun warware zare da aba, mun kuma dubi ababen ta hanyar da ya dace dangane da wasanni da aka fafata a ranar Asabar da ta gabata. Alhajin Allah, mu tsinduma kawai a daidai wannan lokaci, amma kafin sannan Alkasim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya turo sakonsa, ya ce a ci gaba da bayanai, Liverpool sun ci gaba da samun nasarori a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, dan haka ba wani zance na daga kafa. Yana kasuwa ma ya gagara haƙuri, sai da ya kira ni a wani nake magana ya riga da ya kare, kar ka damu, wannan aikin mu ne kamar mana. Liverpool tabbas muna taya su murnar nasarar da suka samu, kuma muna godiya da wato wannan guduma da Alkasim na ƙungiyar ta Liverpool ya turo a daidai wannan gabar domin ci gaba da ka bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. A gefe guda akwai Muawiya Umar Shiba, wanda tabbas saƙon sa ya shigo a daidai lokacin da ake ci gaba da murza wasanni a nahiyar Turai. Muawiya Umar, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai ku da gaske. Akwai kuma ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Taza, wato ɗan Maika, shi ma turo saƙonsa. Shi soke a jinjina wa tawagar 'yan wasan wato ƙungiyar da ke goyon bayan FC Taza da suka taka rawa a gasar da ake ci gaba da fafata a wannan yanki nasu, inda ƙungiyar ta samu nasarori a wasanni uku cikin wasanni uku da ta fafata yanzu haka. Ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ƙaraye Yayin da ta samu nasara a kansu gida da waje ci ɗaya ta mai ban haushi wasannin guda biyu gabaki ɗaya, inda bayan nan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Karkara nan ma a wasa na biyu da suka fafata daga inda yanzu sun kai matakin wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa da suke fafata ko shakka babu. Ya ce karawansu da suka fafata wasan baya bayan nan, dan wasan su Basiru Camavinga shi ne ya zira ƙwallo a wannan kara, kuma muna musu fatan za su samu nasarar lashe wannan gasa. Eh, ƙwarai ku da gaske, ka san an zo wannan matakin, mataki ne na ƙalubale a kowane gasa ne. Dole ne sai an mai da hankali, an jajirce, an taka rawa ta hanyar da dace. Kwarai ku da gaske ne yan wasa dole su mai da hankali, kuma muna fatan cewa za su taka wannan rawa a waɗannan wasanni da suke ci gaba da fafata, su koyi da ƙungiyar Qatar Real Madrid, ko ina ga kamar Real Madrid shi ma ke gumma, kaga sai su irin ta mama mu kenan. Ci gaba da lashe wasanni ko har su kai matakin girgiza wannan kofi. To muna fatan nasara wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Taza na wato dan Maika a daidai wannan lokaci da tawagar 'yan wasan ƙungiyar. To mu tsunduma cikin bayanai da muke ɗauke da su. Ƙasar Ingila za mu dangana a daidai wannan lokaci karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Dama mun ba su aran shafin nawa 44 48 kai akwai mun ba su dama kamar yadda muka alƙawari. To daga nan za mu faru. Kuma ƙungiyar ta Manchester United nan ne inda hankalinmu zai karkata. Wasa ne wanda ya zama da cewa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. A ƙarshe kowane ɓangare ya karɓi jan kati. Kowa ya karɓi rabonsa, alƙalin wasa ya raba, ya ce general ne kowa ya ja, sai kowa ya ja, shikenan. Aka fara fafata wannan. Ka gane in kana da mai tsaron raga da bashi da lissafi babu yadda ka iya, kawai sai dai haƙuri. Wallahi na ga maka, mai tsaron ragan da bashi da lissafi, in dai har baka da mai tsaron raga mai lissafi ka shiga uku. A nan ne za a fara sanya alamomin tambaya, shin menene dalilin da yasa ita ma Chelsea bata yunkura ta ci fano mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ko kuma Gianluigi Donnarumma yanzu haka da yake Manchester City ba? Ba wani tsada yake da shi ba. Kuma ka san Chelsea in dai kasuwa ne sun iya ta bar musu, to me yasa ba su motsa sun sai shi ba? Ka zo ka bar Robert Sanchez da shi zaka ci gasar ajin Premier. Ka samu ka daki sa'a, ka karkare a matakin jerin ƙungiyoyi na farko a kakan da ta gabata. Ka samu ka lashe gasar cin kofin Club World Cup, ya taka takaitaccen rawarsa, sai ka bari wannan rawan ya yaudare ka. Bayan a gasar cin kofin League da aka buga ya shafa dogon lokaci yana gwagwarmaya. Alhaji, kai ma ka san me ka ɗebo kanka yi. Gashi dai yanzu tun kafin a je ko ina Chelsea ta ɗanɗana kuɗinta dangane da wannan mai tsaron raga. Tun a wannan kuskuren da ya tafka nake wannan ya riga da ya binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tun kafin a je ko ina. Alhajin Allah, ana fara wannan wasa ko in ce ana ci gaba da wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta nuna cewa babu sauƙi ko na minti guda, warware aiki za ta yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan lokacin. Kasan da aka ba da jan katin da suka yi, to fitowa suka yi fa Manyu fitowa suka yi suka mamaye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gabas da yamma kudu da arewa. Har Bruno da ake tunanin tsakiyar fili ma zai buga, shi ma fitowa in ga maka dukkan su fitowa kawai suka yi. Kuma da suka je sai suka sa jiki, ya zama da cewa suna takawa tare da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, suna ɗaukar ɗaɗɗaya. Yawa ɗaɗɗaya suka ɗauka, sun san sun fi su yawa, don haka duk ko sarkin ƙarfi suke da shi to tabbas sarkin yawa fi shi. Abin da suka yi musu kenan, sai wasan ya zo musu da sauƙi. Kai, amma Bruno na da ilimi. Wannan motsin da a cikin akwatin yadda 18 duk da haye rija da baya ɗan kiris ne abin da ya cece shi a wannan mutum, amma tabbas ya nuna cewar ƙwarai da gaske shi ɗan ƙwallo ne mai nagarta da za a iya ɗora alhaki a kansa, kuma a fatan cewar zai ba da gudunmawa ƙungiya ko shakka babu, la'akari da irin abin da muka gani daga ƙungiyar ta Manchester United a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea. United tun a farkon wasan ta nuna cewar ita ta fito da aniyar buga wasan ne, ta nuna cewar ta fito da aniyar neman wani abu ne a wannan kara. La'akari da yadda Chelsea ta zo, Chelsea sun zo kamar sun tashi a bacci ne, jikinsu yana ciwo ne, zazzaɓi ne kama su, wani abu dai ka gane irin kamar ba su zo da ainihin kuzarin da za su buga wasan akan matakin da ya dace ba. Wallahi na ga maka. To inda Chelsea suka samu matsala kenan a wannan lokaci, yanayin da suka fara wannan wasa na ga maka, Manyu ko sai suka mamaye su, suka dage 100% wajen ganin cewa sun samu sun yi amfani da wannan damar da take hannunsu na jan katin da aka ba ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea, kuma sun yi amfani da wannan damar ba, sun yi amfani da ita. Dan tun kafin a je ko ina Bruno na zira wannan ƙwallon nake to yanzu Man U ta ɗauki City, sai su nemi na biyu, suna neman na biyu kuma shikenan sun kulle wasan kirf. Casemiro ya dasa ta biyu da kashi nake to shikenan Man U ta riga ta ɗauki City a wannan matakin, abubuwa sun yi nisa. Amma ka san me, Bruno ya burge ni. Bruno ya burge ni a wannan wasan. Saboda lokacin da Manchester United ta yi ƙoƙari na ganin cewar ta sallamar da Bruno a kasuwar da ta gabata, ko in ce lokacin da Al Hilal ta yi ƙoƙarin ɗaukar sa, dan da Man U ne ta so cefanar da shi da yanzu haka ya tafi. Saboda dama ƙungiyar ta karɓi ta yi a hannunta, Bruno ne zama da cewar an bar komai a hannunsa a wani mataki kafin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya ɗauki waya kira shi ya ce masa, kaftin, ina buƙatar ka, kada ka tafi ka zauna.
Bruno yanke hukuncin ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Makon da ya gabata an tafka muhawara kan kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes dangane da maganar gurbinsa da zai taka wasa, dangane da dukkan ababen da zai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma wannan karan Bruno ya tuna wa mutane waɗanda suke sanya alamar tambaya a kansa abin da zai iya a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya tuna wa kowa darajarsa, ya tuna kowa amfaninsa a cikin wannan toga. Don wasu cewa suke da an sayar da shi ma da yafi. Abin da ake faɗa kenan, ai da ya tafi ma da yafi, an ci bano ƴan wasan tsakiya. Amma nuna maka ko da an sai wasu in sun zo wannan ƙungiya baka da tabbacin za su iya ba da irin wannan guduma da kaftin ɗin ya bayar a minti mai muhimmanci a wannan kakar wasan, a wannan babban wasa da suka fafata. Na ga maka maganar gaskiya shine kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes tabbas dama abin da Ruben Amorim yake buƙata daga gare shi shine ya zama da cewa ya tsaya a ɓangaren tsare gida, ya kuma tallafa Manchester United a tsakiyar filin can ƙasa, ya karɓi ƙwallo ya fito da ita. Ka gane ai. Bayan nan yana so Bruno kuma ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wajen haɗa damammaki, wajen zura ƙwallo a wasanni, wajen jan ƙungiyar ya kai ta ga matakin da ake buƙata a wasanni. Na ga maka a wannan karawa duk Bruno ya yi wannan. A wannan karawa duka Bruno ya yi wannan abu. Ya tallafa United ta haɗa damammaki. Ya tallafa Manchester United ta fito da ƙwallo daga baya. A wani lokaci ma da Man U take buƙatar mutumin da zai jagorance ta bayan jan kati na biyu, wasa ta yi nisa, ana ƙoƙarin yadda za a karɓi maki uku. Bruno kaga shi ne je can gaba ake ta yaƙi da shi. Yana turawa, yana takawa tare da in Chelsea, yana karɓar ƙwallo, yana ƙoƙarin zira ta a raga. Wanda ya sani idan da ya samu nasarar zira wannan ƙwallon uku, magana ya riga da ya ƙare, Man U ta tafi gida da maki uku a wannan cikin kwanciyar hankali ba tare da ta buga hankalinta ba. Amma wannan ba shi zai hana mu bayyana maka cewar Bruno Fernandes yanzu haka yana da ƙwallaye 100 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amorim ya buƙaci ababe da dama daga Bruno. A wannan karan Bruno ya ba da ababe da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, magana ta domin Allah a daidai wannan lokaci. Ya yi ƙoƙari 100% domin ganin cewa a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin ta tsira da waɗannan maki guda uku. Yanzu gana da alamar tambaya dangane da ajiye Bruno. Bruno zamansa shine abin da ya dace kuma shine abin da mai horaswa Ruben Amorim ya yi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kaga bayan ƙwallon da suka zira kafin hutun rabin lokaci hankalinsa a kwance yake. Bruno ya je wani menene Casemiro kai ya je jajan gwangwa. Wallahi tallahi. Ana zaune zaman lafiya Casemiro ke ballowa. Shi kansa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar da aka tashi abin ya bashi mamaki. Saboda ya san Casemiro ya lashe gasar cin kofin zakaru har guda biyar. Yana da duk wata gogewa da ake buƙata, ya san ababen da ya kamata a ce yayi. Duk da kamar da muke magana da Gambo Umar bayan an tashi a wasan, na ga sun fito su Muhammad Mu'azzam ba ana ta bayani, shugaban buga bayan ƙungiyar IB yana ta juhabai da shi da su sarkin yaƙin Manchester United duk suna ta bayanan su da ina kallon su. Na ji bayanin Gambo Umar dole na shiga cikin muhawarar da suke tafka. Yana maganar ai Casemiro gogagge ne, ya kamata a ce yayi abin da ya faka, ya kamata a ce nake ban Musa wannan abin ba gabaki ɗaya. Amma ni ganin nake ma jan katin ma yayi ɗumi ne da yawa dangane da yadda ɗan wasa Casemiro ya ji ƙoƙarin karɓar ƙwallo a wannan wurin. Ni dai abin da nake gani kenan, kuma ba shi ke nufin hukunci da alƙalin wasa yake ba shi ba ne daidai ba. A'a, ka san daɗin ƙwallo kenan, kowa yana da nasa abin da yake gani. Ni gani nake kawai ta yi sauƙi. Yar ba a banza zai samu katin a shirman banza, kawai abin da nake gani kenan. Amma in ka kalli shi na Robert Sanchez ya na ƙwallo, ya na shan ƙwallo ne. Shi kuma Casemiro ba wai ya na zira ƙwallo ne, ba wai ya na saka harin zira ƙwallo ne. Ana iya ɗan kafa, alƙalin wasa yana iya tausaya masa ce to shikenan, na maka gargaɗi na ƙarshe. To amma kaga yanzu wasan su na gaba Ugarte ya samu tikitin fara wannan wasa ko shakka babu, la'akari da cewa da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United ba kowa ba ne yake son ganin Manuel Ugarte a cikin filin wasa, magana ta dubin Allah. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United dai yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ta samu nasarori wasanni guda biyu a jere a gida karo na farko tun watan Disambar shekara ta 2023 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa guda ɗaya. Kan bala'in da gaskiya sun ji jiki ƙwarai ku da gaske. Amma ka san me duk wannan bayanin ba, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tun watan Maris karawarsu da Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba su sake samun nasara a wani wasa da suka fafata ba, ba tare da an ba su bugun da kasai mai tsaron gida ko an ba da jan kati ba a cikin wannan wasa. Ba su sake fafata irin wannan wasan ba. To gashi dai yanzu a wannan karawa an ba da jan kati kuma su ma an ba su, amma dai babu bugun da kasai mai tsaron gida. Kaji zance na jan kati ya fito a cikin waɗannan bayanan ko shakka babu, kuma shine abin da ya faru. Kaga a ƙarshe dai Manyu duk ya duk sai ta nuna maka cewa ita Manyu ne. A ƙarshen wasan sun bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta samu kwanciyar hankali, sun bar Chelsea ta ƙoƙarin shigowa wannan wasan ta dawo, kuma ta dawo maganin gaskiya. Wallahi ta dawo saboda ta zura ƙwallo mai mugun kyau. Ƙwallo ta shiga ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na ga maka.
Wallahi tallahi kuma su ma Chelsea ina ga wannan bayani da ake ta na tarihinsa a Old Trafford shine abin da ya ƙara takarwa. Kuma kaga ƙwarin gwiwansu ya ragu bayan abin da ya fara karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Suka zo kawai aka binne su a nan. Akwai gajiya kuma. Kai tafiya da ƙasar Jamus zuwa ƙasar Ingila. Bayan kwana ɗaya kuma dukan murza wasa a gasar ajin Premier da yamma. Abin da yawa fa. Wallahi ina ga maka abin da yawa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea a daidai wannan lokaci magana ta gaskiya shine ta fuskanci ƙalubale, kuma har tarihi mai horar da ita ya kafa Enzo Maresca, inda ya zama na cewar mai horaswa ne shi wanda ya zama mai horaswa na farko a gasar ajin Premier da ya sauya har mutum uku bayan mintuna 21 kacal da fara wasa. Ni abin da ban fahimta ba shine ko cire menene sunansa Joao Pedro, ko in ce Joao da Pedro Neto ka abokai. Pedro ma sun yawa. Pedro Neto da ya cire da shi da Estevao Willian ne shine abin da ban gane ba. Shi dai a bayaninsa cewa wai ya fahimci Manchester United suna ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo da 'yan wasa biyar. Shi yasa ya cire na gefe da gefe ya sako waɗanda za su taimaka ƙungiyarsa ta koma amfani da 'yan wasan baya mutum biyar shi ba. Saboda ya tare Manchester United su dinga ɗaukar ɗaya. Kuma wannan ba shi yana kaddara musu ƙwallo biyu kafin wutar lokacin ba. Kaga aikin banza kenan. To a lokacin da ya kamata ce Chelsea ta samu ɗan ƙwallon da zai iya ɗaukan ƙwallo a yi guje-guje. Ka gane ai, ya ɗebi jama'a fita da gudu a je nan a je can a dawo, ya yi ƙoƙari na ganin ya tallafa ƙungiyarsa. A lokacin shi kuma Maresca ya cire su duka masu amfani. Na Abubakar Umar ɗin kan yake da Allah a cewa Maresca sun gode kawai ya gama nasa ya tafi da tafiyar sa yanzu shikenan. Na ce eh to gaskiya an fara zuwa wannan matakin yanzu ka. A an fara da irin waɗannan kurakuran ai kai ma ka san dole za a binne ku kawai. Ka gane cire Cole Palmer ya zama dole saboda ya fara wannan wasan ne ma da rauni. Yana ɗauke da rauni dan ba a matakin 100% ke bai fara wannan wasa. Kuma ta ya za a yi ka fara Cole Palmer ba shi da cika? Ka gane suna wasa da abin da suke da shi mafi daraja a Chelsea ba. Palmer nan shi yafi kowa muhimmanci amma ka gana wasa da shi. Billahi lazi na ga maka. Ka Cole Palmer nan shirman banza ne. Kuma fa bayan fitan Cole Palmer babu abin da Chelsea suka haɗa a wannan wasan in dai wai zance ne na maganar dama mace. Shiriritar banza kawai suka buga ina ga maka. Wallahi tallahi aikin banza kawai suka yi. Maresca na ji yana bayanin cewa Chelsea an zira mata ƙwallaye guda biyu da bai kamata a ce sun bari an zira musu. To dama kullum maganar mu shine ɓangaren tsare bayan nan akwai damuwa. Ba mu yarda da su ba. Kaga yanzu kakan wasa ta yi nisa an rufe kasuwar ɗan wasa sun sake sake jiki ana ta zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Akwai matsala fa. Wallahi akwai matsala ina kama ƙungiyar da take son ƙarƙarewa a cikin jerin ƙungiyoyi na farko a ƙarshen kakan wasa in har tana tafka irin waɗannan kurakuran dole ne nazarin tekaru, dole lissafin tekaru da san inda zancen ta zai kwana, saboda akwai jerin ƙungiyar da za su tunkara manya-manya wanda suna iya binne su cikin kwanciyar hankali. Yanzu dai Man U ta buga wasanni guda biyar gasar ajin Premier. A cikin wasa biyar ɗin ta tunkari jerin ƙungiyoyi guda uku da suka karkare a cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko a kakar da ta gabata. Ko huɗu ma kai zance. Sun buga Arsenal wacce ta ƙare a mataki na biyu. Sun buga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ta ƙare a mataki na huɗu. Ko na uku ne su ma na uku suka ƙare City kakar da ta gabata, na uku suka ƙare. Arsenal na biyu, City na uku, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a mataki na huɗu. Sun buga waɗannan jerin ƙungiyoyin gaba ɗaya kuma suna da maki 7 ya zuwa yanzu. Sun yi ƙoƙari. Sun yi ƙoƙari musamman idan kai la'akari da irin su kansu da muke a kodayaushe muna ta ba da ba'asi na cewar abubuwa ba sa kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya. A san mu ba duk adawa mu za mu iya yin tafa amma yanzu za mu gama gaskiya. Yauwa za mu gama gaskiyar zance. Dan kowane ne ya buga wasanni guda uku a cikin biyar na farko da ƙungiyoyi guda wato uku daga cikin huɗu da suka karkare a matakin hudun farko a kakar da ta gabata ya kwashi har maki 7, wallahi ƙoƙari. Maganar gaskiya kenan. Kuma in kai la'akari daga wajen da manyan suke tahowa, kamar da Amorim ya faɗa, yanzu ne lokacin da za su mai da hankali domin ganin cewa sun samu nasarori a wasanni akai-akai don su gina ƙwarin gwiwa a kansu kamar da wannan mai horaswa ya bayyana. Wannan shine lokacin da ya dace. Yanzu suna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, kafin nan za su buga da Brighton ina ga sai su buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin hutun wasannin ƙasashe. Wasanni guda biyu nan wasanni ne masu kyau da za su washe kafa domin shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool din a ƙarshen wato wannan wasanni da ake fafata kafin hutun wasannin ƙasashe. Za mu jira mu ga abin da Amorim zai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Amorim ya tabbatar da mahimmancin wannan nasara ga Manchester United, inda ya tabbatar da cewa 'yan wasansa sun nuna aniyarsu na ganin cewa a kodayaushe sun jajirce sun murza leda wa shi mai horaswan kamar da bayanai suka tabbatar. Mai horaswan ya bayyana cewa tabbas akwai matsin lamba akan wasu matasan 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya, amma ya bayyana cewa tabbas yana ƙoƙari na ganin cewa tabbas ya rage wannan matsin lamba kuma ya tallafa 'yan wasan dukansu sun sake jiki sun buga wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A nan ne ya kawo bayanin Casemiro na cewa yana da gasar cin kofin zakaru guda biyar, ba wani tsoro, gogewarsa tana nan, ya kamata a ci taka rawa fiye da wacce taka har aka bashi jan kati a cikin wannan wasan. Magana ce ta gaskiya. Eh, magana ce ta gaskiya ko shakka ba. Man U dai yanzu shike. Kun dai kwashi maki kawai, magana ya riga da ya ƙare.
Kun binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kun shammace su, kun kuma samu nasara. Na ga wasu na ai cuta ne, ya kamata a ce an kashe ƙwallon Fernandes bayan za ka fara ba da irin waɗannan ƙwallayen ba a gasar ajin Premier. In har za a ba da su da ba kamata a ci gaba da bayarwa ne. Shi ne kawai. In har za a bayar, saboda hannun rigansa ne shi ma ta ajiye shi a matakin da ya dace, ya zama da cewar bai satar gida ba. Akwai wasannin da mun yi bayanin cewar hannun rigan mutane shine abin da ya bari wato ƙungiyoyi suka zura ƙwallo a raga, saboda abokan karawansu akwai ɗan wasansu da hannun rigansa take. Duk bayanin haka ke. In dai zai ci gaba haka kawai ci gaba shikenan, ya zama da cewar mun ɗauke shi a matsayin haka doka da oda yake a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Eh, ƙwarai ku da gaske. Menene bugun da ka sai mai tsaron gida Joao Pedro, duk hayaniya ce. Allah da Annabi kawai an ci ku, an ci ku, ku gane cewa ba ku yi ƙoƙari ba, ku karɓi rashin ƙoƙarin ku ƙara gaba. Alhajin Allah ma mu ƙara gaba mu bar sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu mu nausa birnin Merseyside karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Nasarori biyar cikin wasanni biyar a birnin Merseyside wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Maki 15 a saman teburin wannan gasa, inda hakan ya kasance karo na wato biyar a tarihin ƙungiyar da ta samu nasarar kwasan maki 15 a cikin wasannin ta biyar na farko a farkon kakan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga maka Liverpool maganin gaskiya a ji tsoron su. Eh, a ji tsoron saboda wannan al'ada da suka samo wa kansu. Suke ƙoƙarin gina kansu akai na duk wuya duk rintsi sai mun doke abokan karawa. Babbar matsala ce musamman ga abokan karawa da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, magana ta gaskiya. Yawa, magana ta gaskiya kenan. Yawa, saboda babu yanda za a yi zama da cewa ƙungiya tana fuskantar ƙalubale, tana gwagwarmaya musamman a ƙarshen wasanni, amma duk da haka tana tsira da mutuncinta, tana kuma samun nasara. Ka gani a wannan kara na ga bambanci da abin da na saba gani a cikin sassanin Liverpool a wannan kakar. Kamar yadda muka gani karawan su mintuna 45 na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, kafin ƙwallon da ɗan wasan wato ƙungiyar ta Atletico, ɗan wasa ne sunan sa Marcos Llorente, ya warware guda ɗaya kafin hutun rabin lokacin nan. To mun kalli mintuna 45 da Liverpool ta buga ba tare da an zira mata ƙwallo ba a raga ƙwarai da gaske a wannan wasan. Sun mamaye ƙwallo a wannan kara, sun san abin da suke buga, sun samu kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa, sun taka muhimmiyar rawa domin ganin cewar ƙungiyar ta kai ga tudun mun tsira a wannan kara, ta kuma kwashi maki uku. Amma in ka lura, mai horaswan ai yanzu da yake ya gane cewar wannan wasa wasa ne wanda yake buƙatar ababe da dama, yana buƙatar kuzari, yana buƙatar ƙarfi a tsakiyar fili, yana buƙatar 'yan wasa su sake jikinsu su taka rawa. Kaga sai canza tsakiyar fili gaba ɗaya. Sai ya ce wa ɗan kuɗi Florian Wirtz yake ka jira mu, ka gane ai, za ka shigo amma ba yanzu ba, ka jira mu idan lokacin shigowar ka zo za ka shigo cikin wannan wasa. Saboda 'yan wasan da ya saka tsakiyar fili 'yan wasa ne wanda suka tallafa masa ya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kakar da ta gabata. Kakar da ta gabata ba su ne Dominic Szoboszlai, Alexis Mac Allister, Ryan Gravenberch. Su ne ya fara da su, kuma su ne mutanen da suka tallafa masa kakar da ta gabata suka samu nasarar girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma idan ka duba za ka ga cewar 'yan wasan su ne suka ba shi abin da yake buƙata, musamman idan aka zo ga matakin samun kwanciyar hankali da rufin asiri akan ƙwallo, tare da wato karɓo ƙwallon cikin ƙanƙanin lokaci a duk lokacin da suka rasa ta. Ka san Szoboszlai shi baya wasa. Szoboszlai in dai kuzari ne, waɗanda suke da irin kuzarinsa a duniyar ƙwallon kafa ba su da yawa. Muna kallon wasan wanda muke kallon wasan da shi nake nuna masa abin da Dominic Szoboszlai yake a cikin sansanin Liverpool. Yace gaskiya wannan yana da muhimmanci. Shi ma ya fahimta yanzu. Yaga duk lokacin da suke ƙwallo, in suna da ƙwallo za ga kusan yana ko ina. A lokacin da suka rasa ƙwallo shine mutum na farko da zai fita a guje ya je inda ƙwallo take ƙoƙari na ganin ya karɓo ta. Haka Mac Allister, haka ɗan wasa Ryan Gravenberch a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa da suka fafata. Na ce to yanzu ne Arne Slot ya ɗauki hanya na ganin ya taka birki wa gwagwarmaya da ɗan wasa Florian Wirtz yake a cikin sassanin Liverpool, ya gwada masa cewa idan har ba za ka iya ba, ba ruwana da kuɗin da muka sai ka, za ka koma ɗan kallo, zan saka wanda za su iya min abin da nake buƙata in kuma samu sakamako a wasanni. Babana Liverpool sun buga ƙwallo mintuna 45 da farko. Ni ka ce mun Ryan Gravenberch ɗin nan bai cancanci lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa gasar ajin Premier kakan da ta gabata ba, in kira riga mu da ku da kai. A radon Allah ba zai ba. Na ga maka yanzu da yake an bashi wani wato lasisi na ganin ya ɗauki ƙwallo a kotu, ya ƙoƙarin tafiya gaba da ita, ya ƙoƙarin shiga guraben zira ƙwallo. Kaga yadda haka yake tallafa ƙungiyar ta Liverpool. Karawansu da Atletico haka ya dinga shiga waɗannan guraben da yake ba rabo, kaga bai zira ƙwallo ba. Amma wannan wasan shigarsa ta farko ƙwallo a raga, babana Salah Gwaska ne, ilimin ƙwallo ka bar ka rabu da Muhammadu, ya santa kuma ya iya, Allah ya bashi ƙwarai ya tsamo shi kawai, shi kuma ya make ta tashi ɗaya ƙwallo a raga. Amma ni hankali na bai tashi ba, kuma ban tashi sara wannan matashin ɗan wasa ba sai lokacin da ya ba da tallafin zira ƙwallo wa ɗan wasa Hugo Ekitike. Ka san me wannan bature zai maka champagne football, alhajin Allah. Wannan ƙwallo ne da aka buga ta, aka mata kwalliya, aka mata kwaskwarima, aka mata wanka, Aka lille gaji da ƙwallon, aka yi wani wallan keluwa ba na in baka a cikin sansanin Liverpool, kawai aka sallami Ekitike. Ka san me? Lamba 9, idan kai lamba 9 ne, ilimin kama daban ne a ƙwallo. Saboda shan ƙwallo yana da sauƙi, amma in kana da ilimin cinsa fa. Ekitike yanda ya taɓa ƙwallon nan ɗaya, duk da akwai mutum tattare da shi, kafin ya buga ƙwallon ya nuna maka cewa wannan yaron ya san me ke. Ka san me? Dan wasa Hugo Ekitike ya riga ya sace zuciya na a cikin sansanin Liverpool, maganar gaskiya. Wallahi yaron nan yanzu abin da ya rage kawai shine a ci gaba da saka shi. Ka gani Isak sai yayi da gaske kawai. Shine abin da zan ga Alexander Isak. Amma alamar tambayar yanzu take, shin Alexander Isak zai ci gaba da zama a benci yana kallon mu ne ko kuma ne abin zai kasance? Ka gani alamar tambaya ne, amma da irin ƙwallon da shi Ekitike yake buga, Isak ya sani wallahi sai ya tashi ya tsaya. Yanzu yana ƙoƙari ne na ganin ya kakansa kan matakin wato lafiya cikakkiya da zai iya buga mintuna 90, ya kakansa matakin da zai ba da tabbaci mai horo su Arne Slot kyau ya shirya fara wasanni a cikin sassanin wannan ƙungiya. Har yanzu bai zo nan ba, amma kuma duk lokacin da ya samu wannan to fa tabbas ya sani sai ya jajirce, saboda Ekitike iyakaci ma bai zira ƙwallo ba wasa ɗaya ne, duk inda aka buga ɗaya biyu na uku zai ci, ba ruwansa. Yanzu haka a gasar ajin Premier Ekitike yana da ƙwallo uku a cikin wasanni biyar da ya fafata, tunda shi kan ya zama a cikin yanzu. Ya zama a cikin ina ga maka. Ryan Gravenberch ma kakar da ta gabata da ya zira ƙwallo ɗaya tak, ko in ce kakar da ta gabata bai ci ƙwallo ba. Kafin kakar, ko in ce kakar da ta gabata da wancan na baya, kakan wasansa guda biyu na farko ƙwallo ɗaya ta kike da shi a gasar ajin Premier. Wannan kakar yanzu haka ya ci ƙwallo biyu a wannan gasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka gane lissafin tana kyau wa Liverpool. Shi kansa Arne Slot ya bayyana gamsuwarsa dangane da wannan sakamako da suka samu na nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Everton din a filin wasa na Merseyside. Amma kuma ka gane yanzu mun yi maganar ababe masu kyau ne. Al'adar Liverpool na samun abu ne mai mugun kyau. Abu ne mai mugun kyau, amma ya kamata Arne Slot ya zauna ya kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool akan takarda ya nazari. Saboda in ka lura wasanni duk ƙungiyoyi kowa yana samun hanyar da zai biya mai da martani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a lokacin da ake buga wasanni, musamman bayan hutun rabin lokaci. Abu ne wanda matsala ne. Haka Newcastle ta yi, haka AFC Bournemouth suka yi, haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid suka yi makon da ya gabata. Yanzu ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta yi wannan ƙoƙarin. Su zira ƙwallayen ne kawai ba su zira kamar yadda sauran abokan wasan ƙungiyar Liverpool din suka zira ƙwallayen ba. Arne Slot ya kamata ya zauna kalli wannan. In matsala ne ƙarfin tunani, san yadda za a shawo kansa. In matsala ne ta shafi maganin dabaran wasan su, salon wasan su, wani abu da ya shafi wasa, wannan sassanin atisaye ne za a iya gyara shi. Tun da yanzu ana iya cewa suna da mako mai kama gaba ɗaya. Dan ina ga wasa za su buga da Southampton ne a gasar cin kofin Carabao ranar Talata ne ko Laraba, wannan kuma hayaniya ce kawai. Yara ma za su iya kammala wannan wasan cikin kwanciyar hankali. To shine yana da lokacin da zai ɗan ƙara samun ƙoƙarin daidaita wannan tawaga, amma wannan abu ba abu ne mai kyau ba gaskiya. Dole ne Arne Slot ya nemi mafita a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan matakin sun sha kan wannan lamari. Amma dai a wannan mataki ana iya cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, nasarori guda biyar a cikin wasanni biyar, maki 15, duk abu ne mai kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya. Gravenberch yana zira ƙwallaye, Ekitike ƙwallaye ke ci ba dare ba rana, Salah shi ma tallafin zira ƙwallo, haka dai abubuwan duk sai Van Dijk ya ki yadda a zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mintuna 45 farko, duk abu ne masu kyau. Amma akwai sauran aiki a gaban Arne Slot tukuna dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Baba na ne mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙasar Spaniya kafin mu dubi birnin Barcelona mu kuma karkare ta a birnin wato London, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙarfe 5:30 ko in ce 4:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Tunda muna maganan wanda suka ci barin maki ne, dole Real Madrid ta shigo cikin zancen ai. Dole ne, saboda Madrid ma ta ƙi yadda yanzu. Wallahi sun ƙi yadda. Yanzu dai sun ƙaryata zance nake muku mayin tuwa ne. Amma yanzu sun dage sun yi 2-0, sun ce to sai ka shiru da bakin ka, nace to shikenan. A tunda ba mu je Ibadan ba magana ya riga da ya kare, tunda muna gida hankalin mu a kwance yake, to shikenan. Eh, an yi sulhu yanzu, kun ci da iyawarku. Dan malam waɗannan ƙwallayen da Madrid suka sha din, in ba iyawa babu abin da zai baka dama ka cire waɗannan ƙwallayen. Wallahi nagarta ne kawai zallan zuzuru da zai magana wannan wurin. Billahi lazi. Wannan kuma abu ne wanda a ƙwallo fa kana iya samun mai horaswa, kana iya samun dabarun wasa, kana iya samun salon wasa, amma in baka da irin wannan nagartan wallahi ƙwallon ka ba za su taɓa ci irin wannan ƙwallon ba. Wallahi ba su taɓa ci ba. Ka kalli yadda ake mako ƙwallo daga nesa nesa kawai ɗan bala'i da. A ce maka kawai ka mai tsaron raga kama an ka iya. Yawa shi kuma ɗan wasan zai ce ki je, in ya tare ki fa lillahi alhamdu, in bai tare ba kuma shikenan. Mu kuma mun samu abin da muke buƙata. Shi kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso bayan karkare wannan wasa ya bayyana matuƙar jin daɗin sa, inda ya bayyana jin daɗin sa dangane da yadda Real Madrid ɗin ta mamaye wannan wasa ta riƙe shi ba tare da fuskantar wani ƙalubale ko matsin lamba ba, kamar yadda mai horas ya bayyana.
Ya bayyana cewa sun tafiyar da wasan yadda yake buƙata, sun tafiyar da wasan da kyau, musamman a mintuna 45 na biyu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol ɗin, karawarsu wasa na biyar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai horaswan ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wanda tabbas ya sani cewa sai ta ci gaba da jajircewa wajen ganin ta zura ƙwallo a raga, amma ya sani cewa lokaci ne za su ci gaba da zura waɗannan ƙwallo a raga, kamar yadda mai horaswan ya bayyana bayan wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Espanyol a gasar ta cin kofin La Liga. Ka san me? Na ga maka Madrid wani dabara suke yi. Wannan zance na maganar riƙe wasan, riƙe wasan, riƙe wasan shine abin da suke. Duk ya duk su riƙe wasa. In suka hana ka ganin ƙwallo, in suka riƙe wasa ya zama da cewa ba komai kake gani ba a lokacin da ake buga wasa, babu abin da zaka yi musu. To abin da suke kenan, kuma abin da suke Espanyol din kenan ma. Wata kasada fa Alonso ya buga, ga maka wannan tawagar da ya fitar da suka buga wasa mintuna 45 na farko a wannan kara ba, kasada Alonso ya buga zazzafa, ya cire Arda Güler. Ya zo ya sauya tawagar gabaki ɗaya ɓangaren gaba, ya sako sabbin 'yan wasa, musamman ma Gonzalo Garcia. Franco Mastantuono ya saka shi a lamba 10, ya ce Aurelien Tchouameni da Federico Valverde su tallafa masa a tsakiyar filin. Kasada ne babba ba, amma kasada ta fitar ya samu abin da kasan ƙwallo dama duk zance ne na kasada. In har ka san inda zaka iya buga katinka, zaka samu abin da kake buƙata, kuma shine abin da Alonso yi. An ka lura kuma a tawagar Real Madrid yanzu haka Alonso ya hutar da kowa banda Aurelien Tchouameni da shi da mai tsaron raga Thibaut Courtois da kuma ɗan wasa Alvaro Carreras. Akwai dalili, saboda ya riga ya fahimci cewa waɗannan mutanen su ne suka kasance ƙarfin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ƙarshen bayan abin da ke ƙoƙari a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yasa ba zai yadda ba, kowa ya huta, Jude Bellingham ya huta, Kylian Mbappe shi ma bai huta ba ƙwarai. To Mbappe dama ko zaka ajiye kowa ma shi kanka ajiye shi mana, sai mu ga wa zai sha ma bol. A to shine dai, sai mu ga wa zai sha ma bol. Kuma dama a Madrid yanzu kowa shi yake ƙwallo, Mbappe yake bol, Mbappe yake ƙwallo. To shine, amma kaga kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Da irin waɗannan ƙwallayen da yake zira babu dare babu rana, ai dole a buga masa ƙwallo ko ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Amma dai tabbas Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda ya yi ɓarin damammaki ma da ya kamata ce ya zira su a raga, amma bai zira su ba. To ka sani wanda kuma dama yake da nagarta iyakan sai dai ka jira lokacin da zai ci ƙwallon nasa a fili kuma rashin sa. Kuma shine abin da ya nuna a wannan wasa, yana karɓar ƙwallon ya giggita kawai, magana ya riga da ya ƙare, ƙwallon a raga. Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol ɗin 2-0 a wannan wasa da suka fafata. To yanzu dai muna aikiwar shi kenan, duk da na ga maka Militao ya sha bol. Ka san Militao kamar yadda na ga muku yana buga ƙwallo ne yanzu ƙwallon ba ruwansa ba. Na riga na karya wannan kafar daman, na karya wannan kafar hagu, ba abin da ban gani ba mummuna a ƙwallo in dai maganar rauni ne. Dan haka ta fanjam fanjam, duk abin da ya je zo je zo ma babu abin da ban gani ba. Irin ƙwallon da yake buga kenan, shi yasa yake buga ƙwallon hankalinsa a kwance ba tare da wani zancen buga hankali ba. Kuma baka manta ba, a wasannin share fage da aka yi ma ko wani ƙwallo da yake tun daga gidansa ma ya bugo ta zira ƙwallon raga. Wannan da sauƙi ma kusan bai fi mita 40 ba ne tsakaninta da zare. Ya buga ta zira a raga, shikenan magana ya riga da ya kare. To yan wasan baya suna ɗirka wuta, suna zira ƙwallo a sansanin Real Madrid. Mbappe shi ma yana ci gaba da zira ƙwallo a cikin waɗannan wasanni da Real Madrid suke fafata. Abin ya kyau, maki 15 daga cikin wasanni 15. Ga Jude Bellingham, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Real Madrid ya dawo. Ana sanyo shi nake sanar da dawowa uga. Eduardo Camavinga shi ma ana ituwar karan farko ya mazali dawa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yanzu dai hankali ya karkata kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante a gasar ta cin kofin La Liga, wanda ana sa ran cewa Jude Bellingham zai samu ƙarin mintunan wasa a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante. Kafin nan a mai da hankali yadda zai samu nasarar farawa daga mintin farko karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, wasan hamayya na birnin Madrid. Shi da kansa Alonso cewa yayi tabbas ɗan wasan ya dawo kuma ji daɗin dawowarsa. Kuma tabbas yana tunanin za su iya buga wasa tare da ɗan wasa Arda Güler a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan yana kallon su ne a matsayin lamba 10 kamar da bai horo sun yi bayani. Nake to shikenan, yanzu dai ya samu cikakkiyar lafiya, sai mu ga yanayin yadda Alonso zai tafiyar da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Xabi Alonso dai ya bayyana matuƙar jin daɗinsa dangane da wannan nasara, inda ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta ci gaba da ƙoƙari wajen ganin cewa ta samu irin waɗannan nasarori, ta ci gaba da kwasan maki a gasar cin kofin La Liga. Kasan ana ta bayanin cewar Vinicius Junior ya fita daga wasan a fusace, bai ji daɗi ba, kaza kaza da kaza, bai ji daɗin cire shi da aka yi bai ce kai wannan ba zancen buga hankali ba ne. Ɗan wasa kowa haka tana faruwa da shi, an sauya shi a wasa ya nuna rashin jin daɗinsa. Yace ba zancen buga hankali ba ne. Yace har Franco Mastantuono ma ya bar filin a cikin mataki na rashin jin daɗi.
Saboda bai ji daɗin yanayin da abubuwa suka kasance ba bayan an sauya shi daga cikin wannan wasa. Da to ai shikenan, ya zai haƙuri. Yau kuma ya bayyana cewa duk dai shi Mastantuono da yake ta buga hankali sai ya ci ƙwallo, shi ma lokaci ne ya kwantar da hankalinsa, in lokacin zira ƙwallon yayi zai zira ta cikin kwanciyar hankali, a cewar Xabi Alonso mai horar da 'yan wasan Real Madrid. Ba wani zance ne na buga hankali ba, zance ne kawai ake na maki, kuma an kwashi maki. To duk wanda ransa ya ɓaci ma in ya ga dama ya fita da gudu ya shiga ruwan da aka yi mana a Kaduna ya faɗa riba Kaduna. Sai mu ga abin da ya kasance. A to shine ne, a to shine abin kwanciyar da sauƙi ke da shi. Kai kana zancen ka ji haushi bayan ka buga minti nawa dan an cire ka, a to shine ne. Kai ba Mbappe ba, Mbappe ne ke buga kowane minti na wasa ba, da shi da Aurelien Tchouameni da Alvaro Carreras sun nan ya ƙwallo shi ba. Amma dai Espanyol ne da Allah, ba wani zancen buga hankali, sun duke su kawai a bar shi a sun duke, sun kwashi maki uku, sun ci gaba da zama a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To mu dubi abokan hamayyar su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da suke shirin tunkaran Getafe a wato wannan rana ta Lahadi da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Barcelona ta kwashi maki 10 a wannan kakar, Getafe ta kwashi maki 9. Dukkansu za su cure a filin wasa na Johan Cruyff Arena da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. An bayyana cewa suna nan suna ta aiki domin ganin cewa filin wasa na Montjuic ya karɓa kuncin karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Na ga maka da sanyin safiya shugaban magoya bayan Barcelona ya zo yana ta min bayani. Filin wasa ya iya kammala, filin wasa an gagar gyara shi. Ni in ba za su iya ba su bani aiki in karasa musu nake kammala. Shugaba fa ya fusata nan bala'in nan. To ai ka san zance ne na maganar kamfani da kuma alƙawarurruka ne da aka yi ta ɗauka wanda an gagara cika su. Kamfanin da shi Joan Laporta ya samu, mu ba san a ina ya samu wannan kamfanin ba. Sun gagara kammala wannan aiki har yanzu. Wallahi na ga maka abin akwai abin mamaki a ciki, akwai kuma takaici a cikin gaskiya a cikin sassanin Barcelona. Amma dai yanzu kan tunda suna nema kansu mafita shikenan, muna iya su nemo mafitan muga ta yadda za a yi su fice daga cikin wannan zance gabaki ɗaya. Barcelona dai a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce ta nuna wa duniya ko mun ƙi ko mun so karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da za su yi takara da ganin sun lashe gasar cin kofin La Liga, gasar cin kofin zakaru kai a wannan kakan wasan. Dan karawansu da Newcastle ɗin nan, in ana maganar karawa mai cike da gogewa shine abin da Barcelona suka yi. Yara ne ƙanana amma suna da gogewar da ake buƙata yanzu bisa ga dukkan alamu. Dan a wannan wasan kan sun taka rawa 100% duk dai domin ganin cewa sun samu nasara kuma sun ɗauki maki uku daga filin wasan na St. James sun dawo da shi birnin Barcelona sansanin wannan ƙungiya gaskiya. Amma dai yanzu dole hankali ya karkata gasar cin kofin La Liga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Kuma sun sani ƙofar kuskure yanzu ɗan ƙanƙani ne a gasar cin kofin La Liga, musamman la'akari da irin bala'in da Mbappe da Real Madrid suke a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Mbappe kullum ƙwallo ke zira, Real Madrid kullum nasara take samu. Yanzu haka ma da ake magana a teburin sun ba Barcelona tazarar maki 5, duba da cewar Barcelona tana da kwantan wasa guda ɗaya a hannunta yanzu haka, wanda shine wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe da suke shirin fafata a ranar Lahadin nan. To kaga ko dan haka babu maganar ƙofar kuskure ko na minti guda. Kaga bayan wannan wasan suna da wasanni 5 kafin hutun wasannin ƙasashe. Kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe nan gashi nan shine ɗaya kenan, Oviedo, Real Oviedo kenan biyu, Real Sociedad uku, Sevilla huɗu, sai kuma kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wasanni ne masu kyau ba, gwaji ne masu kyau wa mai horaswa wato menene sunansa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ne ƙwarai kuwa gwaji ne duk da su Real Oviedo ta kahaye ne, Real Sociedad sai a hankali, Sevilla ma duk sun rude sakamakon wannan zance na maganar rashin cefane, maganar rashin rijistar 'yan wasa, duk shine abin da ya kashi gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Getafe ana iya cewa ƙungiya ne wanda tana iya kasancewa a mataki mai kyau fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda ita bata murza leda a tsakiyar mako ba. Karawa da Barcelona ta a gasar cin kofin zakaru da Newcastle United. Kuma dai gashi ita ma ƙungiyar ta Getafe ta samu nasarori a wasanni uku daga cikin huɗu da suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Amma fa ƙofar su a buɗe take wajen ganin cewa sun inganta ababai a wannan kakar. Sakamakon kakar da ta gabata sun karkare ne a mataki na 13 a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma ba su taɓa doke Barcelona ba a wajen gida, ba su taɓa zuwa filin wasa na Barcelona filin ta sun samu nasara a kanta ba. Ya wannan ba filin Barcelona ba ne, fili ne na wucin gadi. Suna iya kwasan maki uku. Na gaya maka ba wani maganar wani filin wucin gadi ba, Barcelona za su kyasa su ne kawai. Magana ta gaskiya kenan, Barcelona dukan kawuka za su musu kawai, dukan wani kama. Eh, abin nan mutanen mu sai su musu gashin gurasan malo. Abin da za su musu kenan, ko gashin gurasan Kano ma shikenan kawai. Ko su musu yamutsin dan umma. Abin da ya kamata kenan. Su wani menene Getafe, Valencia, Duk ƙungiyoyi da ya kamata ce Barcelona tana taka tana haihuwa kawai ana wuce wajen. Eh, ƙwarai ko da gaske, duk da har yanzu Lamine Yamal bai shirya dawowa fagen daga ba, duk da na gan shi a ɗakin ɗaga nauyi. Nake to inda muke so mu dinga ganin hoton ka kenan, ba mu ga kana ɗaukan yarinya a kafaɗanka ko kana wani abu makamancin haka, bai dace ba, bai dace ba gaskiya. Kai yaro ne, 18 kake kawai har yanzu. Eh, da sauranka. In ƙwarai ko da sauranka. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa sun san abin da suke tsammani daga abokan karawansu a wannan wasa. Ya bayyana cewa suna buƙatar 'yan wasa wanda ya zama da cewa ba su samu tarin mintuna da yawa ba karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a wato tsakiyar makon da ya gabata. Ya bayyana cewa Pau Cubarsí shi ma ya shirya, yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da zai iya zaɓa domin tunkarar wannan wasa. Dangane da maganar raunin Gavi, Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas suna sa ran cewar mako mai kama shine makon da za a yanke hukunci kan raunin ɗan wasa Gavi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewa a nan ne za su sani shin zance ne na maganar tiyata ko za a bar shi ya ci gaba da tafiyar da wannan rauni har sai ya karkare murmura kafin ya dafa fagen daga, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Hansi Flick ya bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasa Marcus Rashford ya ci gaba da taka rawa wa Barcelona, tunda ya bayyana cewa ɗan wasa ne shi wanda ƙwallonsa ta ta'allaka ne akan maganar zafin namansa da guje-guje da tsalle-tsalle a filin wasa. Yace to abin da suke buƙata kenan a Barcelona, kuma abin da ya ga musu kenan tun daga mintin farko shigowarsa wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Flick ya tabbatar da cewar Barcelona za ta halarci bikin Ballon d'Or da ake shirin shiryawa, ko in ce da ake shirin gudanarwa a ranar 22 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya, ranar Litinin kenan. Yake za su halarci wannan biki sakamakon gayyatar su da aka yi. Don haka dole su je domin ganin cewa sun yi biyayya, sun girmama wannan gayyata da aka musu daga wannan sharkuta na hukumar Ballon d'Or a ƙasar wato Faransa. Flick ya tabbatar, ko in ce rahotanni kan yanzu, tunda ya tabbatar za su je. Rahotanni sun tabbatar da cewa Barcelona 'yan wasan da Lamine Yamal, Rafinha, Rufa'i kenan da kuma Pau Cubarsí da mai horaswa Hansi Flick su ne waɗanda za su dangana domin halartar wannan biki a madadin Barcelona. An bayyana cewa Pedri ba za shi ba sakamakon suna buƙatar ya huta shi da Robert Lewandowski domin su da kan ganiyar su su ci gaba da tallafa wannan ƙungiya a wasanni masu muhimmanci da suke tafi a wannan kakan wasan, kamar yadda bayanai suka nuna. Kasan me na ƙone ƙwarmus, amma mu ƙarƙare ta karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da wannan wasa zai gudana tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a filin wasa na Emirates. Ka san akwai wani waje da za mu je mu ɗan wani hauragiya a barna akan wannan wasan ba. Wallahi tallahi kuwa lokacin kafin a fara wasan za mu ɗan je mu sharhi kafin wasan, tsakiyar hutun rabin lokaci mu ɗan dubi yanayin wasan yake, in kan tashi a wasan ko mu ga yane ne abubuwan suka kasance gaskiya. Za mu je, eh ƙwarai kuwa za mu je mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka ba, amma dai jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙungiyoyi ne wanda sun taka rawa a wasanni da suka fafata a gasar cin kofin zakaru, kuma sun samu nasarar tsallake dukkan gwaji da aka ba su. Dan ka sani Arsenal ta je Athletic Club ta samu nasara 2-0, City ta ja Napoli gida ta jika musu aiki 2-0, su ma wasan da suka fafata ƙwarai da gaske kamar yadda sakamakon wasanni suka tabbatar. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka a teburin gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ce kaɗai ta fi su ɗiban maki la'akari da yawan wasanni da wato ƙungiyar ta Arsenal ta fafata a daidai wannan lokaci. Yanzu haka dai Liverpool ta ba su tazarar maki 6 amma na wucin gadi tun daga kwanton wasan Arsenal a hannunta ƙwarai da gaske. Eh, ga kwanton wasan Arsenal a hannunta la'akari da waɗannan bayanan. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan gabar wasanni 5 suka murza a jere. Pep Guardiola da City ba su binne su ba ko na minti guda. In baka manta ma karawansu na ƙarshe kakar da ta gabata Emirates ɗin nan 5-1 suka sha City. 5 suka yi wa City a wannan kara da suka yi. Amma kuma nan ne aka zo matakin da dole za mu shiga cikin wannan zancen. Ka gane ai, dole mu shigo cikin wannan zancen. Saboda bayanin shine yanzu zance ne na maganar 'yan wasan da za su fara wannan karawa. Magana ta gaskiya, dan ka san halin Arteta yanzu zai ɗauki Mikel Merino, Martin Zubimendi da shi da Declan Rice ya saka sa tsakiyar fili. Ba wani mutumi da zai ɗauki ƙwallo a yi ba ni in baka da shi ya haɗa wata ƙwaƙƙwaran dama. Sai ɗauki Eberechi Eze kashi can gefe ya ajiye shi. Babu wani abu da zai iya maka sai dai ka ta da ba ta tilasta masa ya ɗauki ƙwallo ya da yi ƙoƙari na ganin ya sawa ƙwallo an zira ta. Ba nan ba ne ƙarfin Eberechi Eze ba. Eze saka shi a tsakiyar fili ba. Ina ga maka musamman ma yanzu da ɗan wasa Martin Odegaard ya samu rauni. Kuma kamar Arteta baya son amfani a kodayaushe da ɗan wasa Ethan Nwaneri a wannan gurbi na Martin Odegaard. Ka saka ka daga maka idan dai ya saka wannan tsakiyar filin nasa ya jinke ɗan baya akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Kuma kamar da na gaya maka, Arsenal kakan da ta gabata tun lokacin da ta sayi Mikel Merino da Rice wasanni guda 8 da suka fara Kafin karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, nasara ɗaya kacal Arsenal take da shi. In ana iya cewar ma wasa takwas yanzu wasa tara kai nasara biyu. Kuma ba abu ne mai kyau ba. Wallahi doke su Bournemouth sun doke su, sun yi rashin nasara da duka sai kunnen doki biji-biji ina ga maka. Kuma ƙungiya ɗaya da suka doke a gasar ajin Premier ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City ne, Ipswich ne kamar. Ipswich yanzu da suke da gasa mai daraja su ne. To Arteta yanzu ne kamata ya zauna ya karatun ta nutsuwa kansa, ya ce wannan wasan ba wani abin tsoro a cikinsa. City ne gwagwarmaya suke, dan sun doke Man U sun ci Napoli ba shi ba ne abin buga hankali, mu ma mu binne su. Yawwa, don wasanni biyar ba su samu nasara akan gobe da yawa ba. City da Arsenal suke musu shegen duka shekarun baya na gaba kafin zuwan Mikel Arteta. Arsenal kawai tana da ƙwarin gwiwa in dai har Arteta ya sarrafa 'yan wasa ta hanyar da ya dace, ya zaɓi 'yan ƙwallon da suka dace domin ganin cewa sun ba shi abin da yake buƙata wannan wasa. Bayan wato ƙalubalen da City ta fuskanta ita ba, yanzu dai ana iya cewa sun ɗan farfaɗo don nasarori guda biyu a jere tabbas lissafi ne mai kyau a cikin sansanin kowace ƙungiya ne. Sun samu nasarori guda biyu a jere karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli da kuma wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin ko shakka babu. Amma tabbas wannan yana nufin cewa sun ba da bayani ne mai kyau dangane da wannan ƙungiya. Erling Braut Haaland ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ma karan kanta duk da 'yan wasa masu nagarta da suke da su sun gagara taka masa birki. Dan shi ma na ga a wasanni guda biyu da suka gabata kara da Arsenal duka ya zira ƙwallo kakan da ta gabata. Yanzu zai shiga yaƙin zira ƙwallo ne wasa na uku a jere akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ko shakka babu. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dole ta jajirce. Gabriel Magalhaes aikin sa ya ƙaru sakamakon wannan alƙalmar ƙididdiga ko shakka babu. Na gaya maka City ta ji daɗi shekarun baya. Saboda a wannan shekaru musamman daga watan Oktobar 2020 zuwa watan Afrilun 2023 sun samu nasarar doki Arsenal har sau takwas a jere na ga maka. Amma yanzu Arsenal ta sauya abin. Arsenal ta ce ƙarya ne. Yanzu wasanni biyar na ga maka kamar da na faɗa Arsenal ba su yi rashin nasara ba a cikin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City. Amma wannan gwaji ne mai kyau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ban na ga maka. Gwaji ne mai kyau musamman la'akari da irin ƙoƙarin da suka yi a wato wasannin su guda biyu da suka gabata. Wannan zai sa mu gwada mu gani shin sun shirya ko kuma ya ne abin ko dai dubbuge da hayaniya kawai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske City suna cikin jerin ƙungiyoyi wanda yanzu haka suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace dai ku dai kuna mana yaron gida da ogansa kawai. Dan ka sani kamar da Pep ya bayani yake ƙungiyar ta Arsenal suna burge shi. Bangaren tsaron bayan su, ɓangaren ƙungiyar ta Arsenal gaba ɗaya komai yana nan da kyau. Duk dai ta bayani yana zuga shi ma gashi yanzu yana ta zuga. Nace to sai an je filin wasa sai a fara yaƙi. Ka san haka suke su ma sun ɗan yaƙe-yaƙen su kakan da ta gabata da yake Pep baya ƙoƙari. A to amma dai wannan wasa wasa ne na kallo na ga maka na riga na ƙone ne kurmus amma mu tara bayan wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙarfe wato a 4:30 agogon Najeriya Nijar kamar da ƙasar Chad. Su Kabiru Karama mun barku da aiki. Zuba ban Gumura Yusuf sarkin yaƙin Arsenal in Joker bai sha ƙwallo ba ka tabbatar zan neme ka ba. Yawwa a daidai wannan lokacin na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo kada ka manta kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.